Babu nassin da ya gaya mana shekarun halittar duniya, amma according to the National Geographic, ita ce cibiyar sanin tarihin halittu na duniya ta ɓangaren binciken kimiyya, wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Binciken da suka yi, suka ce duniya ita kanta, ba Baitul Ma'mur ba wanda bayansa aka yi ta, a kiyastawa mafi ƙanƙanta shekarun duniya ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 540. Shekara biliyan 4 da miliyan 540. Kuma sun bi ne ta ɓangaren bincike. Musulunci baya kora science, sai dai in science ya ci karo da Ƙur'ani ko hadisi ingantacce. Shekara nawa? Biliyan 4 da miliyan 540. To ka yi lissafi, a ce Baitul Ma'mur ma iyakacin shekarunsa kenan, a ce kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga ya ibada ya fita, kuma ba zai ƙara dawowa ba. Don Allah, wannan adadin su nawa ne? Ka yi 70,000 kawai sau biliyan 4 da miliyan 540. National Geographic time da suke binciken halittar duniya, abubuwan da suke ciki, sun samu dutse a cikin ƙasar Canada da mafi ƙanƙantar shekarunsa da aka samu shine shekara biliyan 4 da miliyan 50. Suka je Australia, shine kusan ƙarshen duniya, don daga nan sai New Zealand, bayan nan baka da komai sai ruwa. Suka samu a ƙasar, sun samu dutsen da shekarunsa ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 300. To duwatsu kuma suna recycling kansu, rocks suna recycling kai. Da suka duba history na recycling, sai aka samu akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 400, akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 500. Sai suka ce, to kaga wannan a cikin halittun duniyan ma mun samu abun da ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 500 da halitta. To yayi Albaitul Ma'mur? In aka ce kullum mala'ika 70,000 ke shiga ya yi bauta ya fita, kuma ba zai ƙara koma ba har ƙarshen duniya, don Allah adadin su waye sani in ba Allah ba? Amma dukkanin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kuma muna imani da su, wanda aka kira sunansu da aikinsu mu yi imani. Waɗanda aka kira a dunkule irin waɗannan, duk yawansu 70,000 ɗin nan, mun amince Allah ya halicce su, mun amince da siffarsu da ya bayyana, ba ma inkari, mun tabbata akan haka, kuma mun amince su halittu ne na gaibi. Amma akwai wanda Allah ya kira sunayensu, to su sai mu yi imani da sunan da kuma aikin da Allah ya ba su.